Matasa da siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jain ne ke maka sallama a cikin shirin matasa da siyasa na wannan mako. Shiri ne da bisa al'ada kan yi duba kan abin da ya shafi rayuwar matasa baki ɗaya, tare da leƙawa makarantu domin jin irin yadda ɗalibai ke gudanar da siyasar cikin makaranta. A cikin shirin na wannan mako, za mu ji yadda masana ke bayyana cewa matasa na da rawar takawa a fannin jagorancin ƙasa. Haka kuma, za mu ji yadda ɗaliban ɓangaren harkokin noma a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ke gudanar da shugabancin ɗaliban. A gefe guda kuma, muna tare da ƙungiyar ci gaban matasan arewacin Najeriya. Amma duka sai bayan Firdausu Usman ta karanto mana wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko a shafinmu na Facebook, wato Dala FM Kano.
Za mu fara da ra'ayin Kamisu Yusuf Tagwaro, wanda yake cewa baiwa matasa dama ta musamman yadda za a ringa tallafa musu da jawo su jiki a harkokin gwamnati, a nawa ganin shine mafita. Inda shi ma mai wada'a da mu a ra'ayin nasa yake cewa da yawa matasa a Najeriya ba mu sa kanmu ba ne saboda rashin ilimin addini da na zamani, wanda shine babban matsala ga matasa, ga rashin kishin kai, ga yawan roƙon masu mulki da shugabannin siyasa. Allah ya kyauta wannan zamani. Inda shi ma ra'ayin Murtala Ibrahim Zangon Daura yake cewa samun dawwammamen haɗin kan matasa akan gaskiya ne zai sanya matasa su cimma burinsu. Ita ma ra'ayin Ummi Usman Barkon cewa ta yi, salam, gaskiya manyan 'yan siyasa ne kamata su riƙa jan matasa a jiki domin su ne manyan gobe. Ni dai shawara ta ga matasa akan sha'anin siyasa ita ce ya kamata mu ƙauracewa bangar siyasa, sannan mu so mutum dan Allah, ba wai dan ya ba mu kuɗi ba. Ra'ayin na ZPFKD Kumbotso kenan. Za mu karkare da ra'ayin Hussein Abubakar Silla, ba dan sakonnin sun ƙare ba, wanda yake cewa salam, fatan alkhairi. Hanya ɗaya ce mafita, matasa suna buƙatar tallafawa gwamnati, da hakan ne za a kawo bunƙasar siyasar ƙasar mu. Da wannan ne za mu karkare, sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu.
To an gaishe ki Firdausi. Har kullum matasa su ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma, inda har kullum ake ganin dukkan abubuwan da aka sanya a gaba, za ka ga mafi yawa akwai matasa a ciki. Duba da yadda matasan ke da rawar takawa ta kowane fanni, shirin matasa da siyasa na wannan mako ya yi katarin ganawa da wani matashi kuma ɗan gwagwarmaya, Comrade Ishaq Gandun Albasa, wanda ya yi mana cikakken bayanin yadda matasan ke bayar da gudunmawa a cikin harkokin ci gaban demokuraɗiyya.
Matashi shine wanda yake daga zango na shekara 15 zuwa shekara 40, duk waɗannan zaka sa su a tsari na matasa. Kuma matashi shine wanda yake kai ƙarfinsa, yake da zumma, yake da yunƙurin ganin cewa ya tabbatar da nasara a duk abin da ya sa a gaba. Wannan za mu iya cewa shine matashi.
Duba da wannan yanayin da muke ciki a tsari na demokradiyya, shin matasa suna da wata rawa da za su taka?
To ai ba ma tsari na dimokuraɗiyya ba, a tsari na rayuwa da kake gani, matashi shine ƙashin bayan ci gaban kowanne irin tsari idan ka ɗauko shi. A harka ta addini, matashi shine ƙashin bayan cimma nasara addini. A harka ta siyasa, matashi shine ƙashin baya, ko kuma ka ce shine gishirin siyasa, domin duk abin da ka cire matashi zaka ga wannan abin ka rusa shi ne, ya zama koma baya, ba za a iya cimma abin da ake so ba mutukar babu matashi. Kamar siyasa da kake magana, yanzu akwai ɗan siyasar da ya isa ya fito babu matashi? A yanzu da matasanmu za su ce ba za su bi bayan 'yan siyasa ba, ina mai tabbata maka babu ɗan siyasar da zai iya fitowa ya yi kamfen, babu ɗan siyasar da zai iya fitowa ya nuna kansa a matsayinsa na ɗan siyasa, sai ya ga idon matashi, mace ko namiji.
Matasa su ne ƙashin bayan ci gaban ita kanta siyasar a Najeriya ke.
Haka ne, wannan magana haka take, amma kuma duk da kima da daraja da mutunci da yake da ita a siyasance, domin shi ne kashin bayan tafiya, za ga kuma shi ne koma baya a harkar siyasa. Domin matashi yanzu ya zama Tamkar wanda zai yi rakiya ne, wanda zai tura mota sannan ta buɗe shi da hayaki. Matashi shine wanda yake ƙoƙarin ya ga ya dasa cikin yarda Allah, ƙarshe kuma shine wanda ake ƙoƙarin a ga an rusa shi. Haka matashi yake tafi. Babu wani ɗan siyasa da zai fito ya yi mu'amala ta siyasa idan babu matasa. Amma daga zarar an cimma nasarar abin da ake so, matashi sai ya zama koma baya.
Ai ana ganin
Yanzu me yake haifar da abin da ke faruwa a ƙasar nan? Ba juyawa matasan baya ba ne, da rashin fitan musu da makoma a ƙasar nan shine abin da yake haifar da ƙasar nan take samun kanta a yanda take ciki. Amma mutukar za a ba wa matashi dama, za a kalli rayuwar matashi a gina ta, ina mai tabbatar maka sama da shekara 100 Najeriya sai dai ta riƙa gaba.
Ana ganin kamar su matasan ne ma ba su fiye son shiga cikin waɗancan harkoki ba. Hakan ba zai zama kamar laifin su ba ne matasa?
Ba laifin matasa ba ne, domin shi matashi kullum so yake ka jashi ya kasance cewa yana da wata fitila da za a haska masa. Koran matasa ake yi, kawai sai biyan buƙata ake sa matashi. Idan yau da za a ce za a ja matasa a ara musu dama, kaga irin aikin da za su yi lokacin su Sardauna da lokacin su Tafawa Balewa, lokacin da suka riƙa yi, ai matasan suka riƙa janyowa suna ginawa. Amma a yanzu zangon da ake ciki matasan ake rusawa, kuma su a wancan lokacin da suke matasa dattijan gina su suka yi, amma a yanzu ba haka muke tafiya ba. Idan za ka iya tunawa duk lokacin da su Babangida suka hau mulkin ƙasar nan, lokacin da su Murtala Muhammad suka hau mulkin ƙasar nan, su Shagari, ai ba za ka ce dattijai ba ne, amma har yanzu tsatsan irin waɗannan fa su ne suke mulkan Najeriya. Ina matasan da suke?
Su matasan a karan kansu me ya kamata su yi wajen ganin cewa sun gyara rayuwar wato na baya ko kuma ƙasar ita kanta?
So abin da kamar wahala, domin baka samu damar da za ka yi wannan tunanin da wannan ginin ba, amma duk da haka ba mu makara ba. Na farko, matasa ya kamata mu haɗa kanmu, mu san cewa babu wani wanda ya isa yi motsi idan babu matashi. Kowaye shi kuma bai isa yi wani motsi ba sai da matashi. Ya kamata matasa mu tsaya mu karatun tanusu, kada mu yadda a riƙa jefa mu akan harka ta shaye-shaye da ƙwaya. Na biyu, ya kamata matasa mu tashi da neman ilimi. Ya kamata mu bunƙasa tunaninmu da kwakwalwarmu wajen neman ilimi. Ilimi shi a ko ina zaka iya samun sa, ba lallai wai sai ilimin boko ne zai canja maka tunani ba, ilimin addini ma zai canja maka tunani a matsayinka na matashi. Na uku, mu fara tunanin menene makomar gobanmu. Mutukar za mu riƙa tunanin me makomar gobanmu, zaka ga muna daɗa samun wani tsari na cewa idan an zo mana da wannan za mu ce ba mu yadda da shi ba. Na huɗu, matasa mu san cewa yanzu an wuce lokacin da zaka tsaya kana dogara da gwamnati. Mu zamo masu zaman kanmu waɗanda za mu iya riƙe kanmu, mu riƙe na bayan mu ma. Domin in har za mu mayar da tunaninmu kan cewa sai gwamnati ta yi mana, sai abin da gwamnati ta yi mana, to ƙarshe za mu tashi bawon bakan ne.
Gwani ai gwani ya shi ake wa kirari jarumiya. A cikinmu idan akwai haziƙayan faɗa muku har da ni. Yaƙi in za a je a sahun gaba za ku gara da ni. Ni ne zan je ni kan bisa can tsakiyar jejin na addabi kowa. Dan Allah ka dubi kai ki kamar audar talatuwa. Kana ga kamar fazancen kuke so to mu zuba mana. Sa'ar ko guda a nan gun akwai mai sona ina tina. Darajar da kuka ci wallahi Allah da kun ɗanɗana. Ni ina zargin kuma wataƙila da ku aka sace babur ɗina.
To madalla, nan gaba kaɗan za ku ji mu da tattaunawa da ɗaliban jami'ar Ahmadu Bello wato ABU. Sai dai kafin sannan bari mu fara leƙawa ƙungiyar samar da ci gaban matasa ta arewacin Najeriya, inda muke tare da shugaban wannan ƙungiyar ta ƙasa, wato Comrade Ubaliya Falalu Gaya, wanda ya bayyana mana makasudin kafa wannan ƙungiya.
Gaskiya hanyoyin da muka bi muka kafa wannan ƙungiya, duk ɗan Najeriya ko in ce arewacin Najeriya matashi, mun yi nazari mun ga cewa halin da ake ciki da kuma hanyoyin da ya kamata mu domin mu ƙara haɗa kan arewa. Magabatan mu a koda yaushe suna magana ya za a arewa ta haɗa kanta, ya za a arewa a zo a haɗu. To sai muka ga cewa to ai tunda mu ne matasan, mu ne ya kamata mu fara haɗa kan arewa din. Sai muka yi nazari da mu da waɗansu da suke da irin wannan kishin, waɗanda dama already muna tare da su a cikin harkar gwagwarmaya. Sai muka ga to me ya kamata mu, sai muka fara kirkirar National Youth Political Awareness Initiative, wadda daga baya sai muka ga ai ya kamata mu canza, tunda so muke mu fara ɗaukan arewa din, sai muka zo muka canza, sai ta koma mai Northern Youth Consolidated Agenda. Agenda din tamu ita ce mu tabbatar da wannan abin da magabatan mu na baya suke ta mafarki, suke ta fata ya tabbata, domin idan matasa kansu ya haɗu, to kan arewacin Najeriya ya haɗu. Idan kuma kan arewacin Najeriya ya haɗu, zaka samu zaman lafiya. Idan aka samu zaman lafiya, za a samu raguwar rigingimu da tashin hankali. Sakamakon ana samun waɗannan kuma, daga wannan ne zaka ga mai ƙasa tana ci gaba, al'umma tana ƙara samun bunƙasa da kwanciyar hankali.
Batu ake yi misali na ƙungiya irin wannan ba za ta taɓa tafiya ba dole sai da jagoranci. Wasu hanyoyi kuka bi domin ganin cewa kun tabbatar da jagorancin wannan ƙungiya?
Alhamdulillah, tun a waccan ƙungiyar tamu mun bi hanyoyi da dama, wadda a lokacin da muka kafa ta, bana mantawa, kusan mutane uku ne wadda muke da su a wajen jihar Kano. Akwai Comrade Muhammad Garba daga Yobe, akwai kuma shi Sadiq Waya da muke da shi a nan Kano, akwai Fatima Usman daga Kaduna, sannan akwai Comrade IBB da yake jihar Kebbi. To da su muka fara tunanin ya za sai muka fara calling attention na mutane ga tafiyar tamu, domin ga manufofin da muka fito da shi a buɗe, domin me mu ba da gagarumar gudunmuwa yadda matasa za su taimaka a siyasance, sannan kuma da yadda matasan za su zo su yi wa shugabanni da'a wajen samar da ci gaba mai ɗorewa ga ƙasa, sannan ga yadda kuma matasan za su zo su ƙara haɗa kai wajen tabbatar da ɗorarren ci gaba da ƙauracewa irin jagaliyanci a siyasance. Wannan dalilan da ma wasu waɗannan da muka tattauna, sai muka fara calling members. To ka san abin kamar a faɗa wa ɗaya ɗaya faɗa goma ne, tunda muna da mutane da yawa. Wancan yana da alaka da na Kaduna, na Kaduna yana da alaka da na Jos, na Jos yana da alaka da na Sokoto, haka haka muka samu dai. Kuma turu wannan kafa tamu ta sadarwa ta Facebook da sauransu, mun buɗe a wannan platform namu na ƙungiya, muna faɗakar da al'umma. Sai muka tara, ba mun gama tara, sai muka ce to a zuwa yi council. Muka zauna muka ba da caretaker wa na rikon kwarya. A rikon kwarya da muka bayar ne, daga baya da aka tattara aka zo zaɓe, ban taɓa tunanin ma ni zan zama chairman ba. Bayan nan sai aka ce a to ai Comrade ga tunda a gwagwarmayar nan kusan da aka zo ake ta yi ba dare ba rana, ana ta kwana a nan a tashi ana wahalhalu, kai ya kamata ka jagoranci shugabanci. Da muka ce a'a, harkar shugabanci na da wahala da sauransu. Daga ƙarshe dai da aka rinjaya sai muka karɓa. Kuma daga baya sai aka baka ce to duk sai aka fitar da tsarin shugabanci, aka yi shi zaɓe cikin kwanciyar hankali, wanda inda a ce
Amma ta ya kuka bi wajen gudanar da shi kansa zaɓen?
Hanyoyin da muka bi wajen gudanar da zaɓe, kujeru da muka ajiye su, muka fitar da su na jiho na ƙasa baki ɗaya, tun daga matakin national chairman zuwa kan ƙarshen kujera ta ƙasa a matakin ƙasa. Da muka fitar da tsarin kujerun, muka zauna muka tattauna, muka ce ga kujerun da muke da su, kuma so muke kujerun nan su zagaye jihohi 19, da haka wace hanya za a bi? Da aka zo yin zaɓe sai aka ce to a tun da aka yi ƙuri'a aka fitar da chairman, mun kai chairman mun baka alhaki, ka zama kai ne zaka zama alƙali, da haka kowace jiha a raba wace za a ɗauka. Sai aka ce to ai wannan wani abu ne mai
Wato zaɓen shugaba na ƙasa aka fara yi sa kafin a je ga na jihohi.
Zaɓen shugaba aka fara yi. Daga baya ana gama yin zaɓen shugaba sai aka ce to yanzu ya zai? Sai aka ce to abin da zami, muna da zone guda uku, akwai North West, North East, North Central, haka ne, shiyar arewa maso gabas, arewa maso tsakiya, arewa maso yamma. To da aka yi wannan sai aka ce to mu ɗauka wani waye kamata ya zama mai shugaba na shiyar arewa maso gabas? Zaka ce a wani. Tsakiya sai suka ce wani, yamma sai aka ce wani. Kaga an fitar da guda uku, ciyaman ya samu abokanan tafiya. Sai aka ce waye kamata ya zama secretary general?
Amma abin da ake magana watakila shine wancan batun na shi kansa zaɓen da waye jami'an zaɓe kuka ɗauko daga hukumar INEC, ko kuma a'a yaya kuka gudanar da zaɓen, ko kuma wasu ne daban kawai na cikin gida?
Ba jami'an zaɓe muka ɗauko daga INEC ba. Idan baka manta ba, ƙungiya ce, kuma kwaikwayo muke kan yadda za mu fitar da wani sababbin shugabanci wadda zai zama na cewa an zo ana yin zaɓe. Kar ka manta akwai masana da dama da suka yi nazarin cewa nan gaba za mu koma kana ɗaka da wayar ka za ka yi zaɓe, ba sai ka fita ka hau layi ba. To kaga muka zo muka fara amfani da waɗannan hanyoyi, da ba mu yi wannan ba, amma mun zo mun zauna a tsakaninmu mun tattauna ga mu gaba ɗaya kowanne, kuma babu kyashi, ba bakin cikin cewa wani ya zama ciyaman mu bai kamata ya zama ba, waye waye. A'a, dama me aka all of us aka yi, abin nufi kawai kowa ya yi ba da goyon ba. Duk kujerar da aka ce an tura gu kaza za ce an karɓa, duk kujerar da aka ce an tura gu kaza aka ce an karɓa. Sai muka ce to za mu yi amfani da wannan dama. Daga baya wannan ƙunshi za mu zo za mu sa lokaci da zai kamata ya zama cewa tenuwa kenan, wanda za mu zo mu ƙara tabbatar da wani zaɓe, wanda wannan zaɓen ne idan muka zo za mu kira ku ko 'yan jarida ku zo gurin da sauransu.
Bayan haka kuma mun waiwayi sakataren yada labaran ƙungiyar, wato Comrade Sadiq Ismail Waya, wanda shi kuma ya yi mana bayanin kaɗan daga cikin aikace-aikacen ƙungiyar ci gaban matasan.
Ƙungiyar ta yi aikace-aikace wanda ido zai gani, kafa ta taka, hannu ya taba, wanda kamar da gama wannan ƙungiya tana ta kushi jihohi 19 na arewacin Najeriya. Kuma ko ina lokacin sako ba inda aikin bai je ba. Wannan ɗaya ga sashin ƙungiyar nan sai dai in takaita maka su kamar zuwa biyu ko uku ko biyar biyar a ciki. Na ɗaya, ƙungiyar tana yaƙi da ta'addanci, tana yaƙi da shaye-shaye, tana yaƙi da matasa masu sace-sace a unguwanni ta hanyar empowerment ɗinsu. Akwai wanda kamata a empowerment ɗinsu, akwai wanda ya kamata a employment ɗinsu, a ba su training, a koya musu. Mun kan ɗauki irin shiri na building capacity training wajen taimaka musu, a musu training, a gaya musu illar abu, illar shaye-shaye ko kuma sace-sacen da suke yi, ta hanyar samar da sana'o'i, hanyar ba jari. A mu duba mu gani idan kana zuwa makaranta ko baka zuwa din, mu sama makaranta, mu sama gurbi, mu ji matsalar ka mai attending ɗinka, mu taimaka ma shi.
Amma idan muka je ga wancan batun da kake magana na horo ko kuma ba da jari, wasu ne a gefe guda suke ɗaukan nauyin ƙungiyar ko kuma ƙungiyar ce da kanta take ƙoƙari?
To gaskiya Amar Rabi Jayin, a hukumance dai gaskiya babu da wanda suke ɗaukar nauyi a wannan ƙungiya. Face illa mu da daidan al'umma muke samu da ke kasance mukan yi aiki da kafafe kafafe na gidajen kamfanuka da masana'antu ko kuma koyarwa ta makarantu. Don da kace majority mu muna sana'o'in mu a ciki, muna sana'a, wasu 'yan kasuwa ne, wasu kuma malaman makarantu ne, kama da private ko kuma kama matakin gwamnati.
Ga misali, idan muka aje wannan batu, ya zuwa yanzu ƙungiyar ku za a ce matasa guda nawa ne suka amfana ƙarƙashin ta?
To tsakanin da Allah wa Rabiu, abun da sai dai mu takaita, akalla mu a arewa daga gaba da arewacin Najeriya dukkan jihohi jihohi ka taimaka matasa, muka ba su sana'o'i, muka ba su jari, muka ba su horo dan a rage musu rashin sana'a.
Kamar wasu sana'o'i misali a yanzu haka kuke koyar da matasa?
Muna koyar sana'ar wato tailoring service, haka dinki, da kuma laundering service, da kuma barbing salon, da kuma carpentering, da haka bikira da leburanci haka. Matasa ya kamata su farka, hankali mai saran kaba ya je ga rana, domin yanzu ya aga Allah gwamnatin tarayya ko matakin jiha ba gwamnati ba kuma aiki ba. Da haka matasa su farka, a je a fita, a je a nemi kuɗi, a yi sana'a, ga leburanci, ga kafintar da zaki ga. To ya kamata matasa su farka, kake da gidi ka ce lalle wai sai lalle gwamnati baka aiki, ko kai ka je kai diploma ka ce lalle ka aiki da gwamnati. Ka nemi a kafafi, ga wurare nan, ga kamfanuka da masana'antu, babu alfarma, ba wata alfarma a ciki. Alfarma ka iya aiki, in ka iya na tabbata ba inda baka samu aiki ba. Matasa muna da matsaloli gaskiya. Kaga matashi yana zaune, wai babansa gwamna ne ko kuma yayansa gwamna ko mijin yansa gwamna ne, ce wai sai dai ya sa wai kujera a ƙofar gida ya zo na yana tankawo mijin yansa kwamishina ne, ko yana tunako yayansa kwamishina ne ko darakta ne, ya dinga sa rai a yau ya ɗau mota, ya mota ya je wuri kaza. Kaga wannan ba hanya ce madoriya ba. Ya kamata ka bullo wanka, maganar kanka ake yi yanzu. Matasa sun wuce matakin a ce wai sai sun dogara ga wani a ba su kuɗi ko ya ba su wata sana'a. Fita ake a gwagwarmaya.
Ya ki kula min da rufa min nan gode miki.
Ka taho min ni cire min ni da kan shamaki.
Ya za min da rufa min matare farmaki.
Ka ruɓanya mu kidaya mu ga yaya yake.
Ki sanya wa gamayya ta kasa take.
Saƙar son ka ta farge ni ficewa nake.
Saka saƙonki a hannun ki ki miƙo.
Daga kallon ka nake son ka da baiko.
Zo ki zauna da ni.
Ka zama magani.
Tausaya don Allah ki tausaya min.
Agaza don Allah ka agaza ni.
Yanzu kuma za mu leƙa Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda muka ziyarci tsangayar koyar da aikin noma na wannan jami'a, inda shirin Matasa da Siyasa ya fara yin tambayar koyaya suka kafa wannan ƙungiyar tasu. Ga tattaunawar mu da sakataren wannan ƙungiya, wato Comrade Baffa Ibrahim Jakada.
Akwai hanyoyi da dama da muka bi wanda kasancewar haka sai da muka ji kamar misali a fannin tafiyar. Bugu da ƙari shine ni ɗin nan, ni Baffa Bello, ni na jagorance mu a harkar tafiya ga baki duka, wanda da muka yi duba da yanayi na yanzu harkar dimokuraɗiyya ne, shine muka ce bari mu ƙoƙari mu shigo da ɗalibai ɗan uwanmu matasa a cikin harkar tafiyar, wanda daga farko muka yi ƙoƙari muka nemo duk wanda yake da alaƙar ta cewa yana so ya shiga cikin harkar ɗalibai na zaɓe, wanda one by one kowa ya shigo ya nuna bajinta tashi. Daga nan muka je muka nemi patrons namu na makaranta wanda suke Kano, muka neme su, muka bi shawarwarin su, da wanda ma ɗaliban da suka bar ABU Zariyan gaba kirka amma yan Kano State, to muka bi shawarwarin, suka ce eh, ka san an ce ai da na gaba ake gane zurfin ruwa. To duba da hakan shine muka ce bari mu nemi wa'annan mu ga cewa wanda amma suke da sha'awar a lokacin nasu, suke da sha'awar harkar siyasa, su muka Ƙoƙari muka nema, suka ba mu shawarwari, wanda suka ce mun zo da abu mai girma, mun zo musu da abu mai kyau wanda su suka kasa a lokacin. Sun yi ƙoƙari su yi, amma gudunmawa suka ba mu 100%, su ba mu abubuwan hawan su domin mu je mu isar da saƙon mu. Wasu kawai rubutu za su yi mana domin mu je waje.
Wasu hanyoyi kuka bi wajen fitar da 'yan takara?
Hanyar da muka bi muka fitar da 'yan takara, sai da muka bi kowane department na makarantar tamu, muka bi, muka yi ƙoƙari mu duba mu ga suwa muke da su 'yan Kano State. So sai muka duba muka ga majority 'yan makarantar 'yan Kano State suna da wani ban percentage a the whole ABU Zaria ma, wanda kamar yanzu a agric muna da ɗalibai, za mu ce muna da misali ɗalibai kamar 5,000, to agric suna da kaso kusan 800. Cancanta, mun duba cancanta, wanda muka duba muka ga duk wanda suka fito suka yi ƙoƙari suka nuna sha'awarsa a cikin tafiyar, kowa da ya kawo kanshi ya nuna cewa zai ba da gudunmawa. To bacin nan sai muka yi ƙoƙari muka nuna, muka duba cancanta, wane ne ya dace da wannan position din, wane ne ya dace da wannan position din, domin mu zo mu ƙarfafa musu gwiwa a yi tafiyar gabaki duka. Bacin nan duk wanda suka zo muka duba muka gansu suna da sha'awa ciki, kowa aka ya nemi position, so sai kowa yayi ƙoƙarin cewa wani irin gudunmawa zai iya bawa kanshi, mu ma wani irin gudunmawa za mu iya tallafa mishi. Aka zo lokacin zaɓe, zaɓe yana matsowa, muka yi ƙoƙari wasu suka zo wanda ma bai da
Amma kafin zaɓe, wai ya aka yi kuka gudanar da kamfen ko kuma yaƙin neman zaɓe?
Eh, mu da yake gaskiya ABU tana da wani bawa ɗalibai wani babban kaso a harkar siyasa. An ba mu, mun samu wata dama sosai da muka yi harkar kamfen nan. An buga poster, an yi kamar a zance rally wanda muka tsage main camp, har da mata ma suka yi ƙoƙari suka shiga cikin sabgar gabaki duka. Bacin nan akwai lokacin zaɓe, muka yi ƙoƙari aka nemi gudunmawa ta security office, jami'an tsaro kenan, wanda jami'an tsaro suka ba mu gudunmawa 100%. Duba da ganin ma zaɓen ma da ya matso, muka yi ƙoƙari muka ce security namu dukka daga can akwai Shika, muna da ɗalibai a Shika, muna da ɗalibai a Kongo, wanda ga baki duka muka rarraba su. Amma mun ji daɗin wannan gudunmawa da security office suka ba mu sosai, jami'an tsaro. Bacin nan muka zo lokacin zaɓe, muka yi ballot paper, muka yi ƙoƙari aka yi wannan, aka raba wa ɗalibai. Duk wanda ya zo zaɓe zai ƙoƙari kamar yadda ya ce dai mutane suka san da ya ce ake procedure zaɓe.
To amma ya kuka gudanar da zaɓen? Jami'an zaɓen a ina kuka samu su, malaman makarantar ne ko kuma dai ya abin yake?
A da yake tsari ne ai na constitution, komai da yake akwai shi a rubuce. Akwai abun nan nomination committee.
Ƙungiyar taku akwai constitution kenan?
Ƙungiya tamu ai ba ma ta wuce yadda kake tunani. So akwai nomination committees, akwai ELCOMs wanda muke kiran su, su ne Yawa, kwamiti na naɗaɗɗu na wucin gadi masu zaman kansu, amma wanda suke da damar su yanke komai, suke da chairman nasu, suke da secretary general, suke da duk wani position da ƙungiya take da shi, da wani abu na association suke da shi.
jami'ai. Kwamiti na naɗa kenan.
To a lokacin wannan suka yi ƙoƙari, kowa ya fito da ɗan takarar shi, kowa ɗan takarar shi ya fito, aka zai zaman cewa ya zama registered. To daga bisani committee suka zo suka fara aikin su, wanda a kowane ɗan takara ya fito da agent nashi, wanda sai da ELCOM committee sun san da shi, zai kai musu sunan shi ya zama na cewa ya an san da shi wannan. To daga bisani aka fito aka fara zaɓen, aka yi dinga tafiya, ya dinga tafiya successful. Mutane duka malaman namu wanda suka ba mu gudunmawa, abin ya fito yana ba su sha'awa.
Ya aka yi wajen bayyana sakamako?
Sakamako da ya fita, wanda yake tunanin akwai opposition namu, wanda mu daman daga baya mun zo ne daga Audu Bako College of Agriculture Dambatta, so mun zo ne kamar kan mu a to daga nan bisani, to su wa'annan wanda suke already a makarantar sun yi tunanin cewa mun zo ne domin mu canja wannan sashin namu gabaki duka wani tunani, zo muke mu yi dominating din abin gabaki duka. To sai suka fitar da su ma wani tsari nasu. Kuma duba da harkar dimokuraɗiyya ce, muka ga kowa yana da yanci nashi da zai fito ya kaɗa ƙuri'a, da zai fito kuma ya zama cewa ya zama ɗan takara.
To da fatan Allah ya jagora, shirin matasa da siyasa na wannan mako ya kammala. A madadin mai sanya idanu kan shirin, Muzammil Ibrahim Yakasai, sai jagorar shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin shugaban tashar baki ɗaya Ahmad Gazali Yakubu. Ni dai sunana Ahmad Rabiu Ja'en, nake cewa mu kasance tare mako mai zuwa a cikin wannan shiri Matasa da Siyasa.